Assalamu alaikum masu bibiyar mu a wannan channel tamu. Barkanmu da warhaka, yau ma mun zo muku da wani tutorial mai matuƙar muhimmanci. Wato shine yadda zaka gano lambar wayarka ta layinka na Airtel. Misali, idan ka ɓatar da SIM pack ɗinka, ko idan kana so ka manta lambar ka, kana so ka san yadda take, to akwai wasu lambobi da ake dannawa, kamfanin layin zai turo maka da lambar wayarka. Yauwa, ga yanda za ka yi ka samu yanda lambar ka take kamar haka. Da farko za ka je ka nemi phone dialer ɗinka, ma'ana inda za ka danna kamar in za ka kira, za ka danna, sai ka danna *121#, sai ka kira da layinka na Airtel. Yauwa, kun ga ya nuno kamar wannan gurin da ya nuno, sai ka zaɓi zaɓi na uku ɗin nan da aka ce "Manage my account" ɗin nan, sai ka danna namba ta uku a nan. Sai ka danna namba ta uku. Idan ka danna namba ta uku, sai ka danna send ɗin nan. Idan ka danna send, ga zaɓuɓɓuka na ya nuno muku kamar yadda kuke gani. A cikin zaɓuɓɓukan ga na huɗu nan an sa "My number". To sai ka zo ka zaɓi namba ta huɗu, sai ka danna namba ta huɗu a nan wurin. Idan ka danna namba ta huɗu, kana nufin kenan ilalimo i gaya maka lambar wayarka, sai ka danna send. Yauwa, kun ga kamar haka, gashi na ya nuno min lambar wayata. Wannan shine hanya mafi sauƙi wanda idan ka manta lambar wayarka ko ka jefar da SIM pack ɗinka na Airtel, za ka samu lambar wayarka. Idan kai sabo ne a wannan channel tamu, da Allah ka mana subscribe, kuma kada a manta a yi sharing kuma a yi like na wannan bidiyon. Muna godiya, sai mun haɗu a karo na gaba.